KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.
Da farko ya suna?
Abubakar Odita, chairman na kabu-kabu na garin Mai Dahini.
Abubakar Odita, kana tare da Ƙauran Gwandu Online Television. Daga cikin zagayen da muke na duba aikin mai girma gwamnan jihar Kebbi, mun fito daga garin Banza sai muka yi kitibis da wata hanya.
Ta.
Ya kamata mu tsaya domin mu ji ta bakin al'ummar da ke bi wannan hanyar.
Eh, gaskiya.
Wannan hanyar wace hanya ce?
Wannan hanya ita ce bakin Mai Dahini, abin da ya kai Gerere, ya kai abu ga Jinju, ya kai Kai Bile, ya kai Gwadi, ya kai Yarawal, ya kai Etane, ya kai Keta da Keta, ya kai Gangare, ya kai Bangana, har ya tashi ya kai Mutubari, ya kai Wura Gauri, ya kai garin Digi. Shine ya wuce har ya kai abin nan bi take da suna Tarasa. Ita ce wannan titi.
A matsayinka na mai kabo-kabo, kuma har kace kai ne ciyaman na 'yan okada na wannan yanki. A menene saƙon godiyarka zuwa mai girma gwamna ganin yadda an ka inganta wannan hanya?
To, sakona ga mai girma gwamna da ta Nasiru Idris Kauran Gwandu, muna godiya sosai bisa ga alƙawalan da ya ce za yi muna, insha Allah hanya an ɗauko ta. Bisa ga ɗauko ta da aka yi, muna tunanin insha Allah mai girma gwamna zai yi da wannan hanya, don saboda yanzu halin da ake ciki ana nan an fara sa mata abu na me yake da suna ƙasa wanda ake ciko. Baya ga wanda ake ciko, an zo kuma nan wurin cikin garin Mai Dahini an fara condition wanda za a yi gota. To, abinda muke tunani baya ga haka, muna ƙara roƙo ga mai girma gona ya ƙara dibi bisa ga gota gada za a yi mana, a ɗan taimaka mana a kai ta can wajen fadama, don sabili da gaskiya nan mu garin Mai Dahini gotan nan gaskiya ruwa suna ɗan cuta mana gaskiya, sabili da in an kai ruwa nan wannan size na gabas na ƙetaren makaranta, to gaskiya ruwa an ka abin gaba ɗaya kwata-kwata cikin gidajen mu na suke yawa, ba su da mafita. To don haka baya ga irin aikin da muka gani ga mai girma gona, in ma so a samu muna son nan wannan kwalbati ta wurin sojoji a ɗan ɗaga mana ita. Baya ga ɗaga mana ita, ɗan taimaka kuma a yi mana gota bakin nan wurin sojoji, abin da ya shahi makaranta ya kai nan garin Mai Dahini, akwai wata gota na nan wadda ke shiga gari. Muna ƙara roƙo ga mai girma gona ya taimaka muna ya yi muna wannan aiki, sabili da a gaskiya ruwa suna kawo mana matsaloli cikin garin Mai Dahini, don duk aka yi ruwa any kafin in dai ruwa suka yawa za su kama cin gidaje har ya zama cewa wala suna takura mu abin nan me suna rijiyoyin gidaje. Don haka muna roƙo ga mai girma gona ya ɗan dibe mu da Allah ya taimaka muna bisa ga ayyukan da muka ga yana yi, adalci da riƙon amana da aiki na gaskiya.
Akwai haɗin kan da ake buƙatar mabiya hanyar nan su bayar zuwa ga ma'aikatan yin wannan hanyar. Wane yunkuri kuke da shi na ganin cewa kun ba da haɗin kai domin an gudanar da aiki yadda ya kamata?
To, riƙon abin nan yunkurin da muka ba su a gaskiya yanzu dai mutane gaskiya sun sa ido bisa ga aikin da ake yi, kuma mai girma gona muna tunanin insha Allahu za a ci gaba da wannan aiki da izinin Allahu ya so ya yarda. Don haka muna son ya ƙara dubawa aikin nan ya zama cewa an yi shi. Hatta ma gotoci da an kai wasu wurare gaskiya sun ɗan kawo filo akan wannan aikin da ake, sabili da gotocin da an kai wani wuri sun ɗan matse, ruwa ba su wucewa, irin Kai Bile, abin nan Yarawal, Gwadi, duk gaskiya da ita ne duk gototin da keta da keta, gaskiya duk gotocin nan sun lalace gaskiya. Don haka muna roƙo ga mai girma gona ya ɗan zo ya duba muna, ya ba da wannan kwangila ta aikin wannan aiki ya zama cewa mun abun nan gaskiya. Sannan muna goyon bayan shi 100%, sabili da gaskiya bisa ga tafiyar shi ta gwamnati akwai gaskiya da riƙon amana, saboda mai girma gona ya ba mu taki, baya ga ya ba mu taki, hanyoyi ya ce zai mana insha Allah ba matsalan komai.
Baba, da farko ya suna?
Assalamu alaikum, sunana Dan Dare Disco Yarawal, Bunza Local Government, Wab ɗin Tunga.
Baba, daga cikin zagayen da muke na duba aikin mai girma gwamnan jihar Kebbi, gashi mun yi kitibis da wata hanya wadda ta fito daga babban titin da ya fito daga Banza. Wannan hanyar ina ta nufa?
Wagga hanya ta hito daga Mai Dahini ta doshi Digi. Insha Allah kuma mun daɗe hanyar gaba a taɓa mu kalbata mana ita ba. Kaga dai Aliero ya yi shekara 8 ba a ce mana komi ba.
Sa'idu ya yi 8, ba a ce muna komi ba. Atiku ya yi 8, ba a ce muna komi ba. Sai yanzu mulkin mai girma Ƙaura an ka taɓa muna hanyar ga, alhamdulillahi. Kuma mun gode, mun gode. Insha Allahu muna farin ciki, muna murna. Insha Allahu wanda an ka fara ta, muna roƙon Allah ya gwada muna an kai ƙarshen ta lahiya.
Baba, to yaya yanayin aikin ke tafiya?
To aiki gaskiya alhamdulillah, amma dai har yau muna kai kokenmu, akwai kwalbatocin da ba a ruhe ba. Muna roƙon mai girma gwamna kamin aiki ki kawo, da Allah a ruhe muna kwalbatocin nan mu samu wurin wucewa. Aiki dai mun ga alamu insha Allah ana na ana yi, don waɗanga shekaru da aka yi duk ba a taɓa ba, yanzu mun ga an taɓa. To insha Allah muna sa ran a yi muna. Insha Allah ka ji fatar da muka yi. Kuma muna gode ma Rafta, don insha Allah na hannun daman gwamna na, sai tuhowa ne kusa ga gwamna an ka tafi hanyar ga. Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode.
Da farko malam, ya suna?
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Idris Umar Mai Dahini.
Idris Umar, daga cikin zagayen da muke na duba ayyukan mai girma gwamnan jihar Kebbi, mun fito daga garin Banza sai muka yi kicibis da wata hanya da ake yi.
Na'am.
Mun ganka kuma da mashin, musamman ka ɗauko kaya zaka bi wannan hanyar. Ya yanayin aikin hanyar yake?
Gaskiya yanayin aikin hanya alhamdulillah. Yanayin aikin hanya ya yi yadda aka so. Saboda ga yadda titin ga aka ɗauko shi, insha Allah inda titi ya bi haka, to insha Allah mutanen danganin nan namu za su ji daɗi. Saboda hanyar titi wannan kwanan baya tana wahal da mutane, saboda in an yi ruwa tana kahau, mai mashin in ya zo sai ya yi talallaɗi amma ya tashi. Amma yanzu da mai girma gwamna ya bada umarni a yi aikin wannan titi hanya, to gaskiya sun ji da mun ji daɗi, saboda sai ka ɗauko ma kaya akan babur ɗinka hankali kwance, ka te ka dawo lamai lafiya. To insha Allah muna roƙon mai girma gwamna da a ƙara ƙaimi a yi ƙoƙari a haɗa wannan hanyar, shine ƙorafinmu.
A gwamnatin mai girma gwamna tana ƙoƙari ɓangaren ganin ta zakulo hanyoyin da ya kamata a ce ta gyara, sai kuma ta zakulo wannan hanyar. Ya sa menene saƙon godiyar ka zuwa ga mai girma?
Eh, gaskiya muna godiya ƙwarai zuwa ga mai girma gwamna. Insha Allahu wannan abu da aka yi, mu dai mutane wannan yanki an kyautata mana, saboda babu wani ci gaba na rayuwa irin hanya, ruwan sha, wuta. To insha Allahu zuwa gaba muna tunanin wuta ma za ta kai har ƙauyukan namu, saboda hanya dai ga ta nan kowa ya gani, bakin gwargwado hanya ta je insha Allahu, daga bakin nan Mai da Yini zuwa Gerere, Jinju, Kaibile, Gwadi, har dai abin da ya kai ka har Gangare, hanya ta kai can insha Allahu. Muna godiya ga mai girma gwamna.
Malam, da farko ya suna?
Sunana Umar Aladi Gerere.
Daga cikin zagayawar da muke muna duba aikin mai girma gwamnan jihar Kebbi.
Na'am.
Gashi mun biyo daidai inda muka ga wata hanya ana yi.
Na'am.
Wannan hanyar, hanyar ina ce?
Na'am, hanyar bakin Gerere zuwa ita ne.
Mun yi kicibis da kai ma'abuci zama daidai bakin hanyar.
Na'am.
Yaya ka ga yanayin yadda ake tafiya?
Eh, gaskiya aikin wanda an ka ɗauko aikin ya ke wallahi. Kani Allah aikin inda ya ji haka, to wallahi aiki alhamdulillah bai da wata matsala.
A matsayin ku na ma'abuta zama daidai wannan hanyar.
Na'am.
Akwai wani korafi da kuka fuskanta game da wannan hanyar?
Eh, gaskiya korafi gudana illa kawai mu dai mu ga an kyauta muna hanya, an gyara muna hanya, an gama. Shi da korafin mu.
To ya yanayin yadda aiki yake tafiya?
Eh, gaskiya aiki yana tafiya hankali hankali, ko ba tsakanin da Allah ba.
Yanzu akalla an kai dogon wani lokaci ana wannan aiki?
Aikin ya shekara 2 yanzu, ya shigo shekara ta biyu, eh.
A cikin shekara 2 da aka gudanar da wannan aiki, me za ka iya gaya mana wanda kai kaga an samu ci gaba ga wannan aiki?
Eh, to gaskiya suna nan akwai ci gaba, don saboda kaga suna sai sun tsara hanya, sun goge ta, sannan sun zo sun yi kulbataye, sannan yanzu gashi suna yin gota. Idan suna kare gota na san za su sa kwalta, shine aikin su.
To me ya saƙon ka ga mai girma gwamnan jihar Kebbi sakamakon wannan hanyar da ya sa a yi domin ci gaba da tafiya yadda ya kamata?
Sako na guda shine ina son don Allah gwamna ya kyautata wannan aiki, a yi ƙoƙarin aikin ya je inda aka nufa da shi, a taimaka Allah ya mana wannan hanya, don mu ita a rayuwar mu, bayan ita mu ba mu da wani rayuwa nan ga. Don da hanya da ba a yi ta ba, ba a kare ta ba, gaskiya akwai matsala, don ba mu da hanya ta zuwa ko ina, ita ce a hanyar mu, ita a rayuwar mu. Ne ka ji sako na zuwa gwamna, don Allah a kyautata a yi mana hanya, a gama mana ita wadda an ka ɗauko, wadda aka ɗauko gurin da an ka ɗauko za a yi ta, kuma don Allah a haɗa a gama ta, don Allah shi a sako na ne.
KGTV, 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 Ƙauran Gwandu Television.
Fitowar tawagar manema labarai na Ƙauran Gwandu Online Television domin kai ziyara a wuraren da mai girma gwamna Comrade Dr. Nasir Idris Ƙauran Gwandu ya ba da ayyuka domin a yi wa jama'a. Bayan kammala wannan zagayen, muka sami labarin cewa ga wani masoyin Ƙauran Gwandu can yana ba da kuɗaɗe sadaka ga jama'ar garin Bunza mabukata domin nuna soyayyarsa ga mai girma gwamna akan ayyukansa na alkhairi ga al'ummar jihar Kebbi baki ɗaya. Ku biyo mu a hankali domin ku ga yadda ba da taimakon zai kasance.
2007, muna fata Allah shi ba Ƙaura nasara daga sama har ƙasa, da Ƙaura da Tinubu da duk wanda aka aza takara ƙarƙashin APC. APC. Kebbi ta Ƙaura. Kebbi ta Ƙaura.
Sunana Malama Mai Riga Sanusi Bunza, tsohuwar malamin makaranta. Kuma nan wagga firamare na yi aiki nan Bunza. Kuma coordinator ta Barde.
Hajiya, kamar kimanin yaushe na kuka ci gaba da ansan wannan taimako ga
Yau shekara 3 ke ga ana yin wanga tallafi, duk ran Juma'a sai an yi shi, duk ranar Juma'a sai an yi wanga tallafi.
Wannan tallafi kuna
Muna mai addu'a sosai ko. Duk ranar Juma'a sai mun, kuma ko babu Juma'a sai mun mai addu'a kullum sahiya. Saboda haka na hika tara mutane nan da kowa ya ce a wa Ƙauran Gwandu addu'a. Sahiya duk ran Juma'a sai an yi hakan ga. Godiyar da gare mu, Ubangijin Allah ya ƙara ɗaukaka shi. Allah Ubangiji ya ƙara ba shi ƙarfin gwiwan yin wanga abu da ya fara. Yau shekara 3 yana yi ne. Allah Ubangiji ya ƙara ɗaukaka shi.
Hajiya, batun katin zaɓe don ku tallafa ma Ƙauran Gwandu.
Muna nan muna yin katin zaɓe kullum, mu ma mun kai aikin nan na cewa aka aka kun Barde kullum sai ya ce a taya an shi katin zaɓe. Muna nan muna yi kullum, tsaye suke a taya an shi katin zaɓe, kuma duk muna da katin mu. Muna da katin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya gwada muna wanga lokaci da Ubangiji Allah ya ba mu shugaba cikin garin Bunza, na gari mai albarka, mai taimakon talakawa. Alhaƙiƙanin gaskiya, abin da Bardan Bunza ya yi, gaskiya mun gode, mun gode. Duk cikin Bunza ma ni dai gaskiya duk ƙaramin tashi na ban ga iri ne ba gaskiya game da jajircewa. Jama'a duka yana tallafa ma mutane da marayu da tsahi, uwayenmu da kakanninmu da kannenmu da ɗiyanmu da jikokinmu. Juma'a duka shekara 3 kenan yana tahowa yana taimaka musu, daga mai naira 1000 sai mai 2000 sai mai 500, babu wanda ba yi. Kuma sahiya duka haka nan na insha Allahu. Sannan kuma gaskiya Juma'a duka, sannan ko babu Juma'a, gaskiya Dr. Usman Na Allah Bardan Bunza yana taimako, coordinator na Ƙauran Gwandu yana taimako ƙarƙashin Ƙauran Gwandu. Ubangiji Allah ya ba Dr. Idris Nasiru Ƙauran Gwandu nasara, Allah ya bashi nasara, Allah shi bashi nasara, Ubangiji Allah shi bashi nasara, Allah ya ɗaukaka shi. Allah.
Kebbi ta Ƙaura.
Kebbi ta Ƙaura ce.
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 Bunza ko ta Barde na Allah da Usman Na Allah. Bunza ko Usman Na Allah. Bardan Bunza. Bunza ko Usman Na Allah, Bardan Bunza. Allah ya ba da nasara. Allah ya ba da nasara. Allah ya ba da nasara. Allah ya ba da nasara.
Nasara. Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya ƙara ɗaukaka Dr. Usman Nasiru Kaura Idris Kauran Gwandu. Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka shi, uban talakawa, uban marayu. Ya taimaka ma coordinator mu, kuma coordinator ya taimaka ma mutanen Bunza. Wallahi bai ɓoye ba, bai aje ba, ya taimaka, ya ba mu, ya ba mu gumi. Ni makwabciya te nike. Ya ba mu gumi, ya ba mu kuɗi, ya ba mu, ya ba tsahin mu. Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka shi, Allah ya ƙara mai jagora.
Ranka ya daɗe, da farko ya suna?
Sunana Honorable Dr. Usman Na Allah Bunza, coordinator Kauran Gwandu two times.
Ranka ya daɗe, gashi mun ziyarci garin Bunza inda muka ga ɗimbin jama'a sun taru ƙofar gidanka ana ba su kusan in ce tallafi. A ina aka samu wannan ƙwarin gwiwa?
To, alhamdulillahi, tun lokacin da Allah ya kaddari mai girma gwamna, tun bai ci gwamna ba, da ya zaɓo ni coordinator, wanga aiki da kuga ana yi koyo shi matsayina na coordinator ina yi ne. Sannan wanga tallahi da kuka gani sati duk ina yi ne yawan yau tsawon shekara 3 daidai da hawan mulkin Kauran Gwandu. Sati duk da an taso da jama'a, ɗimbin jama'a da kuka gani haka suka tohowa, haka aka ba su tallahi, ana sa suna yin addu'a Allah shi ba mai gwamna sa'a, kuma Allah ya kare shi da makiya na kusa da na nesa. Shi a ɗaya dalili na da yasa haka. Ka san ita siyasa salo gare ta da irin makama, saboda ni na daɗe cikin wagga lalura. Tun 1999 aka gwagwarmaya da ni, na san siyasa, na san abin da siyasa take ciki. Ko da ma ita siyasa abin ta so mutum shi ba da muhimmanci ga grassroots, saboda nan grassroots fa nan na muka tohowa biɗan ƙuri'a. In ka samu grassroots ka riƙe sosai, ka samu alƙawalinsu, lokacin duk an ka taho a kaɗa ƙuri'a ba a jin kunya. Akasarin 'yan siyasa ba su yin haka nan. Komi Kauran Gwandu ya ba su, ba su dawowa ƙasa su taimaki wa'yanga da ka gani ƙanana. Kuma alƙiƙani ko cikin addinin na Musulunci ya san shi sadaka da kyautatawa ga ƙananan yara da mata masu aure waɗanda ba su da kama mini, to addu'ar su kamar karɓata. Shi yasa dai Allah ya bani hikiman tunanin wanga ɗai a hanyar da nika taimaka ma Kauran Gwandu matsayina na coordinator. Sati duk ba sai an kira kowa ba. Kuma yanzu Allah da iko ne ya sa kun ji bayani, kun taho, kun gana ma idonku. Alhaƙiƙani shekara 3 ina yi ne saboda na san yadda siyasa take. Ban taɓa faɗa muku don na san bisbilillahi ke don ci gaban Kauran Gwandu. Kuma da yake kuna yawo, kuna bincike, kuna kewaye, kuna sunsuno wuraren da alheri wanda kai ma Kauran Gwandu alheri. To na ji daɗi a GM na Kaura TV da kun ka gano ana yin wanga, kuma kun ka yi sacrifice, kuka dage, kuka zo kuka yi jima'a Bunza don ku gana ma kanku. Allah da iko ne ya zo kun taho kun gani. Wanga taro da kun gani haka ne sati duk, amma ban taɓa kiran ɗan midiya ya covering ba, ban kira talabishin ba. Allah ya sa ku matsayin ku ɗai na masu bibiyan masu yi ma gwamnan Kauran Gwandu alheri cikin jihar Kebbi, kuka ji labarin abin da nika yi, kuka jage, kuka jijjirce, kuka zo ku dukanku don ku gana ma idon. Kuma Allah ya sa alhamdulillahi abin da kuka gani shine aka yi shekara duk, kuma sati duk na ɗauka ma kaina alƙawali har lokacin da aka yi zaɓe gwamna ya koma dawowa second term zan cinga taimakon mutane. In kun lura kun tambaye su sun faɗa muku, akasari matan nan da ku gani da waɗanda ba su da arme da masu arme duk suna da ƙuri'a. To kaga duk lokacin da na hito zuwa runwa runwa biɗan ƙuri'a, duk waɗanda sun ka saba da amfana da irin wanga al'amari da wuya su kau da kai. In Allah so za su kaɗa mana ƙuri'a kuma Kauran Gwandu zai ci nasara. Yana ɗaya daga cikin irin salon siyasar da nika. To ba son nika yi a yayata ba, amma shi aikin alheri Allah ya san mai yi ne, kuma wanda aka yi ma shi na sani ko bai sani ba ana faɗa mai. To gaskiya ni tsakani da Allah ina yi ma Kauran Gwandu wanga abu saboda mutunci da tsakani na shi, matsayi ne tsohon malami, kuma ni ya mutunta ni da ya zaɓi inda zai min kwamishina ya kai ni primary board, kuma na appeal ɗina kuma na ƙware wurin nan. To ina ji mai daɗi. Kuma tun bai ci gwamna ba, wanga coordinator da an kai mai an yi gwagwarmaya ya ce a bar a ba Dr. Usman Na Allah coordinator na Kauran Gwandu. To shi yasa na jajirce don Kauran Gwandu ya cimma nasara, kuma coordinator Ya tabbatar da cewa shina da coordinator wanda ka kare mutunci ne dare da rana, don mu ga ya ci nasara a dukkan matakai na zaɓe na shugaban ƙasa nashi na duka 'yan majalisoshin da ya aza takara. Allah shi ba mu sa'a.
Honorable, da ƙarshe, da yake siyasa na gabatowa, a matsayin ku na waɗanda aka dogaro ku kawo ƙuri'u, wace irin huɓɓasa kuke domin ganin nasarar Ƙauran Gwandu 2027?
Gaskiya ni ban shawarci kowa ba, amma duka a stakeholder level ina iya gwargwado ina ba su shawarwaki na a riƙe siyasa. Saboda abin da ke damun mu yanzu a siyasar Ƙauran Gwandu, tsakani da Allah, akwai mutane masu manya-manyan mukamai wanda Ƙauran Gwandu fa ya naɗa su. Kuma na ji cikin jawabin wurin swearing in ko kuma inda duk ya samu opportunity, yana kira ga mutane wanda duk ya samu ya koma. To amma hakika ne wasu wayanda Allah ya sa sun samu mukamin Ƙauran Gwandu suna zaune su can headquarter Birnin Kebbi, ba su tohowa suna ma'amala da mutanensu a nan ƙauyuka. To gaskiya ina kira ga duk wani wanda ya ci amfanin Ƙauran Gwandu ya yi ƙoƙari ya dawo gida ya zauna, an tunkari siyasa, ya yi mu'amala da mutanen nan na grassroots, 'yan siyasa na ƙauye da na birni, don wannan alfanu gare shi. Shi matsayinka shugaba, in kana cikin mutane, kaka ji mamaki ɗan banga yana zo ma da bayani wanda zai kawo ci gaba ga siyasar mu. Kuma lebara ko kuma mutum wanda ka gani ba kowa ba daga ƙauye yana zuwa ya faɗa ma matsalolinsu, kuma in an ka ɗauki mataki ana cimma nasara. Ni salon siyasa ta kenan. Tun da na fara siyasa ba ni aji mutane, don abin da na yi imani da shi, democracy is a question of number. Duk wanda ya riƙe mutane masu zaɓe ya kyautata musu, in Allah so an ka zo garin bai jin kunya, saboda za su zuba ƙuri'a kuma za a ci nasara. Amma in ka ɗauke ƙahonka ka te ɗaya wurin jin daɗi, an baka ka samu ka yi zaman ka can birni, ka ƙi tuna da local government ɗinka, duk bale ka shiga ƙauyuka ko kuma ka yi ma'amala da mutane na ƙasa, to ya za a iya kawo ci gaban siyasa? Ni dai kiran ga da nika yanzu 27 ta ƙaƙara, kuma Allah da iko ne muna nan muna ganin nasarori. Amma abin da nika kira ga shi gwamna da kai ne, to ya tsaya ya ƙara jajircewa, saboda ya san da cewa siyasa ce wadda zai na koma ne second term na ofis. To gaskiya abu ne wanda sai an jajirce, saboda wasu ci suka yi su goge baki. Ya jajirce shi dama mutane masu amana su riƙa mai siyasa ta local government da state, waɗanda suka tabbatar da cewa ko dare ko rana in aka kira su aka zo aka zuba zaɓe, aka zuba ƙuri'a, ba a jin kunya. Saboda wasu suna da maruwa, ana ganin huskansu kuma sun tabaibaye, amma fa in an dawo ƙasa mutane ko tambaya an kai wani bai ko san su ba, ba san su awa ba, kuma sun samu alherin ga suna kyama-kyama da dawowa gida su yi siyasa. To siyasa ba haka nan aka yin ta ba. Siyasa irin wagga ta gaggaƙa, kaga dai muna ganin APC ta ƙarfi jihar Kebbi, kuma alhamdulillah kowa ya san APC Kebbi ta ƙaura ce. Amma ni matsayina na coordinator ina kira ga gwamna Ƙauran Gwandu, to kada a kwanta bisa ga wannan. ADC adawa ta suka yi. Ɗan adawa duk yadda yake ɗan ƙarami, to kada a zo a yi deceiving ɗinka cewa ba su komi. Duk wanda ya taho ya fara adawa da kai ka komi na matsayin na tsayi ne ƙarami, to kaka ce bai iya yin komi. Kada ka yi underrating ɗi ne, ka tsaya ka dage duk hanyoyin da yaka bi ka lillike shi, ya tabbatar da yana ja da wanda bai iya ja. Wannan kuma ana iya cin nasarar wannan sai an gano jajirtaccen mutane na kowace kusurwa, na kowace local government, a state, a local government level, waɗanda ka iya yin wannan. Don in an ka kwanta za su zo su yi abin da adda ban mamaki, saboda kai kana kuri babba kake, baka to ka taimaki mutane ba.
Wayanga sun bi dare sun rana sun taimaki mutane. An taho rana a hito, sun kira ka kira kai kowa bai biyo ka ba, sun bi shi sun kada ƙuri'a, to kai me ataka? To abin mutane waɗanda za su zuce su zauna tare da mutane su dare da rana, kuma kada a yi underrating ɗin adawa. Mu san 'yan adawa sun taho, mu tsaya mu jajirce, mu san su su kansu su ce sun ja da waɗanda ba a iya ja. Don haka ɗaya za mu yi mu nuna da cewa Kabi ta ƙaura ce. Sai an yi zubi, an yi zubi, ba su samu komi ba kuma ba su ci nasara ba, muka ɗaga hannu. Amma kwatta ya kwanta bai yi ma'amala da mutane ne ba, yana ganin kai ai shi kenan, ai Kabi ko da ma an ce an yi decamping duk 100% APC, to ba ita ta ba. Wani da ya sha wuya ka decamping ɗaya don ya samu abinci, ya ko samu. To iri ne ɗan adawa ya sallama mai cikin dare da sauƙi aka saye shi. Kuma na ƙarshe ina kira da Comrade Dr. Idris Kauran Gwandu, matsayi ne na colleague ɗina na malamin makaranta, shi amfani da wannan foresight da gare shi, shi tunani, shi samu mutane ne masu amana waɗanda sun kasan siyasa ga wanga zubi, shi ba su duka dama su riƙa mai siyasa ta local government. Kowa na iya bakin gwargwado, kuma muna fatar addu'o'in da bayan Allah ka yi muna, Allah shi karɓa. Allah ya sa ko da aka zubi Tinubu ya ci, a taho zubi bayan bakwai biyu Ƙaura ya ci da duka 'yan majalisu ne. Haka shi a fatanmu. Kuma sahe da rana muna addu'a, muna sa bayan Allah suna yi, kuma in Allah so za mu ci nasara. Da ƙarshe dai ku dai ina muku godiya kuma da farin cikin kun ji labari, kun yi mamaye, kun lallabo, kun zo gidana Girshi, ban san da ku ba, kuma kun isko abin nan da aka faɗi da aka yi shekara 3 haka shike, kuma babu ƙarya ciki. Kuma in Allah so za a ci gaba har lokacin da muka ga an rantsar da gwamna second term in office, in Allah ya so.
Ƙarshen rahoton namu kenan a garin Bunza.
Ayyukan da kake mana gwamna ba mu ran musu ba.
Ya Allah, a dan ismul a'azam.
Allah ga Nasiru nan.
Ya Allah ga Nasiru nan.
Allah kare mana shi.
Kama mai ya zamo na daban.
Allah ga Nasiru nan.
Abin da ya fara ya wuce haka nan.
Allah kare mana shi.
Kowa ya san kana cika alkawali.
Allah ga Nasiru nan.
Ga gwamna nan mai kyawun fasali.
Allah kare mana shi.
Ya mai da jihar mu ga kyawun jadawali.
Allah ga Nasiru nan.
Jama'ar mu mu zo a gunsa mu yo badali.
Allah kare mana shi.
Gwamna tsarin da kake yi ba mu ran masa ba.
Allah ga Nasiru nan.
Bawa can da ba mu san haka ba.
Allah kare mana shi.
Waye ya gyara jiha ba Nasiru ba.
Allah ga Nasiru nan.
Yanzu jihar Kebbi tsari ba a cin mana ba.
Allah kare mana shi.
Sai dai da waɗansu da ke ɓanna al'amari.
Allah ga Nasiru nan.
Akwai bara gurbi da ke mugun ƙuduri.
Allah kare mana shi.
Babban burin su su sa gwamna cikin haɗari.
Allah ga Nasiru nan.
Wanda duk zai yau haka mu ba mu yi mai uzuri.
Allah kare mana shi.
Kowa ya ɗago hannu roƙo za mu mu yi.
Allah ga Nasiru nan.
Allah ka cire mana gwamnan mu cikin yanayi.
Allah kare mana shi.
Ayyukan da ya ɗauko Allah tanye shi.
KGT, Ƙauran Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance.